أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Muftahul Khair, wanda yake zuwa muku a nan gidan TV namu na Alwilaya TV, wanda a wancan jalasa muna tare da manya-manyan baƙi wanda suke mana bayani dangane da haƙurin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To yau ma haka muna tare da wayannan baƙi. Akwai a tare da ni akwai Malama Zainab. Malama Zainab, muna miki barka da iso a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Barka ka dai malama, muna godiya.
Sannan muna tare da Malama Hawa. Malama Hawa, muna miki barka da shigo a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Barka dai.
To a wancan zaman da ya gabata kin ɗauko mana bayani, kuma sai ya kasance lokaci ya mana halinsa, inda kika kawo mana magana dangane da ranaku. Ranakun nan kuma shine kaman ranakun satittiki za mu iya cewa, wanda ya dace kuma da sunan a'imma alaihimussalam.
Haka ne lalle. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبا القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجه. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To haka ne lalle, mun faro magana dangane da tambaya da ɗaya daga cikin sahabbai na Imam Hadi alaihi salam lokacin da ya samu ganawa da Imam a kurkuku ya masa dangane da wani hadisi wanda ya zama bai fahimci abin da ake nufi da wannan hadisi ɗin ba. To in ba a manta ba dai, kamar yadda Imam Hadi alaihi salam ya fara bayani ga shi wannan sahabi ɗin, inda ya masa bayanin ɓangare ɗaya daga cikin hadisin ko, inda yake ce a hadisi ɗin da ya ce la tu'adul ayyam ko, cewa kar ku yi ƙiyayya da ayyam. To sai ya zama Imam ya fara masa bayani akan ita kalma ta ayyam ɗin, cewa su wane ne misdaƙi, su wane ne wa'annan ayyam ɗin. Yawwa, to in ba a manta ba, a nan Imam ya yi bayani kan cewa ayyam mu ne, sannan ya ambato ranaku ɗaya bayan ɗaya na sati da muke da su. Ya bayyana mana kan cewa wannan rana ɗin ita ce sunan wannan imami ɗin, inda har zuwa ranar Juma'a ya ambata mana. To menene muhallin shahid ɗin, wato me muke so, menene abin da muke so mu ɗauka a wannan hadisi ɗin? Inda Imam bai tsaya ba, ya ci gaba da bayani akan kalma ta gaba ɗin, wato ko in ce jimlar cikon ƙarashen hadisi ɗin, inda aka ce ɗin fayu'adikum ko. Sai Imam yake cewa da ya ce to mu ne, sannan ya ambato ya ce har zuwa ranar Juma'a ga mai suna ɗin. Sai Imam yake cewa fa hadha ma'anal ayyam, wannan shine ma'anar ayyam ɗin da ya zo a hadisin kenan. Sai yake cewa fala tu'aduhum fid dunya fayu'adukum fil akhirah, cewa kar ku yi ƙiyayya da su a duniya, sai ya zama sun yi ƙiyayya da ku a lahira.
Na'am.
To wannan shine ma'anar hadisin da Imam Hadi alaihi salam ya yi bayani a wannan sahabi ɗin. To sakamakon ba wai kawai ma'anar hadisin muke so wai mu tsaya mu ta bayani a kan shi ba, abin da muke so mu ɗauka shine maganar da muke akan haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a rayuwarta. Menene alaƙar wannan hadisi ɗin da kuma haƙurin Sayyida?
Na'am.
To abin da nake so in jawo hankalin mu a nan, saboda haka ba zan tsaya in tsawaita mana wajen bayanin Imam akan wannan ma'anar hadisi ɗin ba. Imam ya ce mana ranar Lahadi shi ita ce sunan Imam Ali alaihi salam.
Salam, na'am.
Wanda idan muka duba hatta a Mafatihul Jinan ko, za mu ga cewa tun daga ranar Asabar har zuwa ranar Juma'a, kowane ɗaya daga cikin, ko kuma mu ce muna da ziyara wanda take ɓanta da a'imma alaihi salam, wanda yake ƙara bayyana mana kan cewa to ashe wannan rana ɗin za mu ga cewa ranar Asabar ziyarar manzo muke da ita.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda ranar sunan manzon rahama ne salawatullahi alaihi. Saboda haka yanzu abin da ya cancanta ga mabiyi kuma masoyinsa ya ziyarce shi a irin wannan ranar ko?
Na'am.
Ranar Lahadi fa ranar kuma ziyarar Imam Ali ne alaihi salam, amirul mu'minin. To A nan nake so in kawo mana alaƙar wannan hadisi ɗin da kuma magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Idan muka yi duba za mu ga cewa a ranar da ake ziyartar Imam Ali alaihi salam, ziyara ta zo mana shi ma a wannan rana ɗin akan ziyarci Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wanda yake hatta inda za mu koma ga Mafatihul Jinan za mu ga cewa a ranar Lahadi ɗin an kawo mana ziyarar Imam Ali a farko, sai aka kawo ziyarar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan sai aka tafi Litinin kuma aka tafi na Imam Hassan da Imam Hussein. To wannan ziyarar Sayyida za mu ga ta zo ne guda biyu a ranar Lahadi wanda ake ziyartar Sayyida da ita. Sannan wa'annan ziyarori ɗin duka ziyarori ne da suke ba masu tsayi, wato gajerun ziyarori. Sannan kowane ɗaya daga cikinsu ta farko ta fara da menene? Sallama a Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Amma lokacin da mutum zai sallama ga Sayyida, da wanne irin suna zai kira ta? Ya fara da assalamu alaiki ya mumtahana, ya wace aka jarraba. Wanda yake me yake nunawa? Yake cewa imtahanaki alladhi khalaqaki, cewa wanda ya halicce ki ya jarrabce ki. Yaushe me ya faru da ya jarrabce ki? Sai take cewa fa wajadaki limamtahanaki sabira. Sai ya zama dangane da jarabawar da ya miki, ko mu ce jarabawoyin da ya miki, ya same ki, ya same ki? Shin ya same ki mai kokawa ne? A'a. Mai ƙin jurewa ne? A'a. Mai ƙimar biyayya ne? Mai mene? A'a. Sai ya same ki mai haƙuri akan jarabawoyin da ya jarabce ki. Ita kuma ta biyun fa, assalamu alaiki ya mumtahana, kamar ta farko yake cewa imtahanaki alladhi khalaqaki qabla an yakhluqaki, cewa wanda ya halicce ki ya jarrabce ki yaushe? Tun ma kafin ya halicce ki. To da ya jarabce ta, me ya same ta da shi? Kamar ta farko sai yake cewa wa kunti limamtahanaki bihi sabira. Sai ya zama ya same ki dangane da abin da ya jarrabce ki din tun kafin ya halicce ki, ya same ki mai haƙuri a kai.
To malama, za mu koma ga ita malama Zainab, ita ma mu ji bayani dangane da ƙarin bayani kai dangane da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan kuma da kaman wannan ziyara da kika kawo, me za ta ƙara ce mana akai. To malama, muna so kamar yadda kika ji malama ta mana bayani dangane da ita haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to da kuma ziyara da ta kawo dangane da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yanayin haƙurinta da yadda ma Allah subhanahu wata'ala ya kira ta kan cewa ita mai haƙuri ce. Ko kina da wani ƙarin bayani da zaki mana akan haka?
To malama dai kamar yadda ta bayani, muna godiya, Allah ya saka da alheri da wa'annan bayanai masu matuƙar mahimmanci masu kuma amfani, wanda kowannensu idan muka ɗauka muka yi amfani da su, gaskiya abu ne wanda zai zama ya cece mu, ya zama mana, ya mana jagora ga abin da muke buƙata, mu isa ga abin da muke buƙata. Akan bayanin ziyara da malama ta kusan ta riga ta faɗi komai akan shi dangane da wannan ziyara, tunda kamar ai ɓangaren haƙurinta ne dama ake so. To wannan haƙurin na Sayyida Zahara ne a cikin ziyara da ya zo, a farkon ziyarar tata da mi Allah ta'ala ya kira ta akan wannan jarabawa, akan wannan imtihan ɗin da ake mata, yasa har ya kira ta da wannan suna. Kuma bayan ya kira ta da wannan suna, ya sami ta da mai haƙuri. Na ɓangare biyu haka ce bayan wannan mai haƙurin da aka kira ta, ita jarabawa tun kafin a halicce ta aka halicci jarabawar ta. Kin gani? Kuma sannan ta tsaya tsayin daka akan wannan jarabawai, ta yi haƙuri, haƙuri wanda ya zama har abin kwatance yanzu gashi ana kwatanta shi, ana ya zama abin koyi a gare mu. A wani ɓangaren ziyara, ko in ce ci gaban ziyara, akwai inda ke cewa waza'ana anna laki auliya, muna fata mu ma ko muna tunanin cewa mu zama daga cikin masoyanki, mu zama daga cikin masoya mai ahli baiti. To muna fata Allah ta'ala ya ba mu iko ya sa mu zama cikin masoyan ahli baiti alaihi salam na haƙiƙa. Wannan kenan. To kamar abu na gaba yadda muke bayani dangane da ita haƙurin Sayyida akan mushrikan Makka da muke bayani akai, a daidai wannan lokacin bayan bi'isa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan lokacin yayi yaƙi. Wa'annan yaƙiƙikan da aka yi Daga cikinsu akwai yaƙi na Uhudu, wanda cewa a yaƙi nan da aka yi, Sayyida Zahara ta sha fita ta ratsa a tsakanin takubba, malama, a tsakanin takubba za ta ratsa su tafi su kai taimako.
Na'am.
An ce a wata ruwaya ta zo cewa takan tattara wasu mata su girka abinci, su haɗa abinci da ruwan sha, su tafi su yawwa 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 filin daga wurin yaƙi, su taimaka musu, je musu da abinci da abin da za su sha.
Yadda dai za su ba wa marasa lafiya ko kuma wanda suka je filin daga taimako. Na'am.
Har ma sukan yi ma wa'anda suka ji ciwo first aid, suna yi masu yawa taimakon gaggawa a daidai wannan lokacin.
Taimakon gaggawa. Na'am. Na'am.
Su yi masu taimakon gaggawa, su ba su ruwa, su ba su abinci. A yaƙin Uhud, lokacin da Sayyida Zahara salamullahi alaiha ta haura ta tafi, lokacin da ta isa an yayyanki manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a daidai wannan gaban idonta, ta iske shi cikin jini.
Na'am.
Ta sa ruwa ta wanke mai fuskar shi, ta gyara mai, ta goge takobin shi, ta goge jinin da ke cikin wannan takobin, ta ba shi ruwa da hannunta, a hannun shi ya sha, amma bai iya karɓa ba.
Na'am.
Duk a gaban idonta, ki duba ki gani wannan juriya da dagewa da haƙuri irin na Sayyida.
Na'am. Yadda kuma aka san mata da rauni.
Yadda aka san yawwa malama, yadda aka san mata da rauni, amma a daidai wannan lokacin wannan raunin bai bayyana ba.
Na'am.
Akwai cutarwa, akwai ƙuna, akwai ɓacin rai a cikin zuciya, amma wannan raunin bai bayyana ba a daidai wannan lokacin.
Sai ta zama mai haƙuri.
Sai ta zama mai haƙuri. To ai haƙurinta ne ma ya sanya idan muka lura a cikin ziyarar ta, me Allah ta'ala ya kira ta ita? Sabira.
Na'am.
Ya kira ta da wannan suna. To kin gani ashe haƙurin Sayyida Zahara me ya kamata? Sai mu koma kan mata ƴan uwanmu, mu koma kan ni da ke da sauran masu kallon mu baki ɗaya. Ya kamata a ce kada ya zama cewa ni yanzu kan wani abu ya same ni ko kuma ya samu wani nawa, ya zama na samu rauni har ba zan iya aikata abin da ya kamata in aikata ba, har ba zan iya yin abin da ya kamata ya dace in yi ba. Sai ki ga wani lokacin abu ya same ni, wannan rashin haƙurin, wani abu ma kaɗan, yanzu ita ta dage ne akan saboda me lahira, saboda me addinin musulunci ya samu wanzuwa, ya samu ci gaba, duk ta haƙura da wannan.
Ci gaba, ya samu wanzuwa. Na'am.
Sai ki ga wani lokacin wani abu ƙalilan ne ya harzuƙa mu.
Na'am.
Da yawwa, mun kasa yin haƙuri.
Mun kasa yin haƙurin.
Alhali cewa idan muka duba a wannan bayanin mu na farko, mun ce me muka ce? Shi imani shine haƙuri.
Haƙuri. Na'am. Haƙuri.
Gwargwadon imaninka, gwargwadon haƙurinka. To idan muka koma a nan wurin, sai kiga cewa wani abun ƙalilan ne mun tada hankalinmu har ya zama ba ma
Ba ma jurewa.
ba juriya, ba haƙuri, ba jajircewa, har ya zama ya taɓa
Na'am. Ya taɓa mu'amalar mu da addininmu.
ya mataɓa yawwa, ba ma mu'amalan mu da addini ba, mu'amalan mu ma da wanda muke tare da shi.
Na'am.
To kin gani ashe cewa yanzu dole ne sai mun dage, sai mun gyara, sai mun gyara kawo mu. Wannan haƙurin da ake ta faɗi na Sayyida Zahara, kai zaman so cewa a mun zo mun faɗi ne kawai a baki.
Babu aikatawa.
Yawwa, ya zama to cewa masu yi aikace. Abu kana yi kana aikata, sannan kuma aikin babban abun da zan yi kira masu kallon mu da shi ko kuma da mu da ku baki ɗaya, abin da zan yi tsokaci a kai shine zaman ce cewa wannan abin da muka ji mu yi aiki da shi, sannan kuma wannan aikin da muka yi mu yi ƙoƙarin kiyaye shi. Saboda mafi yawan lokuta za ki ga malama mun dage, mun ji, mun aikata, amma kuma kiyaye aikin, saboda aikin ya fi kiyaye shi wahala.
Ba a aikatawa. Na'am.
Ta wane ɓangare? Cewa yanzu za ki ga mutum ya yi aikin alkhairi, amma abu ƙalilan sai ya zo ya rusa wannan aikin nashi na alkhairi.
Na'am.
Kiyaye wannan aikin yana da matuƙar muhimmanci.
To malama, muna godiya. Za mu koma ga ita malama Hauwa, ita ma mu ji ƙarin bayani dangane da haƙurin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To a nan dai duba da tun daga kama daga mu ta farko har zuwa dai yanzu da muke tattaunawa kan wannan maudu'i na haƙuri na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake gaba ɗaya dai in muka duba za mu ga cewa an mana bayani, abu dai ya bayyana mana kan cewa menene haƙuri ɗin, sannan kuma ya tabbata mana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha a rayuwarta tun daga zuwanta duniya har ta koma ga Ubangijinta, Ubangijinta ya halicce ta da ya jarabce ta da abubuwa mabambanta, wanda yake sannan wannan jarabawar da ya mata kuma ta kasance mai haƙuri a kai, wanda har ya zama wannan sanadi ɗin ya zo mana shaida tabbatacciya gashi a ziyararta.
Na'am.
Abu na farko da za mu fara mata sallama da shi shine da wannan suna ɗin, ko in ce za mu kira ta da wannan suna ɗin na da cewa wanda aka jarraba. Sannan kuma ci gaba za mu kuma ƙara bayani kan cewa da aka jarrabe ta ɗin yaya ta kasance, wanda wannan in muka duba mun san cewa duk wasu ziyarori da addu'o'i da muke da su sun zo ne daga a'imma alaihimussalam, wanda yake tamkar mu ce suna mana bayanin wani abu da ya kasance da kuma zai kasance a gaba ne tun ma kafin mu zo, wanda ba mu san da shi ba ko kuma ba mu san da zai faru ba. To idan muka wuce ga wannan ziyara, a yanzu ya tabbata mana kan cewa Sayyida Zahra ta kasance mai haƙuri, sannan kuma ko kuma farko in ce ta kasance ta gamu da jarabawoyi, sannan kuma ta kasance mai haƙuri a kai akan wa'annan jarabawoyi ɗin, wanda yake ina jin Malama Zainab ma ta fara ambato mana wa'yansu daga irin jarabawoyin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta gamu da su a rayuwa, sannan kuma ta hakaito mana, ta nuna mana kamar yadda tarihi ya kawo mana, ya zo mana a koyarwar musulunci, Sayyida Zahra ya ta kasance dangane da wannan jarabawai da ta fara fuskanta tun tana hali na ƙuruciya. Ni yanzu abin da zan so in jawo hankalinmu dangane da shi wannan magana da muke, ko kuma in ce abin da muke magana a kai, wato na haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a dangane da shi, a me zan ce ne, wato abin i'tirafinmu da muke yi, duba da cewa ba mu muka ƙirƙira ba, Allah ta'ala ya bayyana mana haka ɗin cewa Sayyida abar koyi ce gare mu, sannan kowane ɓangare ya kamata mai duba gare ta ne mai koyi da ita, ɗaya daga ciki shi wannan haƙuri. To abin da zai taimaka mana wajen mu iya koyi da kyau da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a kowane ɓangare na rayuwarta shine mu fahimci abu ɗaya bayan ɗaya, ko kuma yanzu mun samu misalai ɗaya bayan ɗaya dangane da abin da ake so, ko in ce siffar da ake mana nuni a kai cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da shi, wato wani aiki, wani abu da ya faru da ita, sannan kuma mu ga cewa to dangane da wannan abin da ya faru yaya ta yi mu'amala da shi. Wannan zai taimaka mana matuƙa gaya wajen fahimtar yadda mu zai zama mu ma mun samar da wannan siffa ɗin a gare mu, ko kuma mu iya gane kanmu muna da wannan siffa ɗin ko ba mu da ita. Sannan kuma abu na gaba da zai biyo baya shine sai kuma mu ga to me ya kamata mu yi. In muna da ita sai mu ƙoƙarin kiyaye ta, mu ƙoƙarin ƙarfafa ta, in kuma ba mu da ita mu ƙoƙarin samar da ita a gare mu ko. To saboda haka zan so na koma in mana duba dangane da kawo, ko kuma in ce tare da kawo misalai akan haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a rayuwarta, da kuma irin abubuwan da ta gamu da su, da kuma abin da yake nuna haƙuri da ta yi akan wannan abin da ta gamu da shi. Amma kafin in je ga mana wannan misalai ɗin, zan so in ambato mana ko kuma in fara mana da kamar yadda muka sani ya zo a ruwayoyi, a imma alaihi musallam suka mana ishara kan cewa shi haƙuri ɗin, kamar yadda muka ji bayani a kansa, gundarin haƙuri ɗin ba nau'i ɗaya muke da shi ba. Cewa haƙuri, muna da haƙuri nau'o'i kamar guda uku, wanda yake kowane ɗaya daga cikin waɗannan nau'i ɗin idan muka koma ga rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, za mu ga cewa Sayyida ta yi karo da abin da ya saba ma ɗabi'arta kamar yadda aka ce a haƙuri, sannan kuma sai ya zama ta yi haƙuri akan wannan abin da ta yi karo da shi, sannan baya da ta yi haƙuri kuma bata ma yi abin da yake bai dace ba a kai, sai dai ma menene ta nuna yardarta akan abu ɗin. To kafin mu je ga wannan, za mu ga cewa wane nau'o'i ne addinin musulunci, ko in ce ya zo mana a koyarwar musulunci, Na haƙuri ya zo mana kan cewa haƙuri ya kasu kashi uku kamar yadda na ambata mana. Kashi na farko akwai haƙuri wajen yin ibada, ko in ce wajen yin biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kashi na biyu akwai haƙuri wajen gujewa saɓon Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kashi na uku shine haƙuri akan musibobi da bala'o'i da matsaloli na rayuwa da ɗan adam zai gamu da shi, zai gamu da su a rayuwarsa.
Na'am.
To kamar yadda na mana ishara da shi cewa in muka koma rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, za mu ga cewa tun lokacin tana ƙarama, kamar yadda malama ta mana ishara ta fara ma ambato mana, za mu ga ta fara ta gamu da waɗannan bala'o'i ɗin. Sannan kuma za mu ga kowane ɗaya daga cikin wannan nau'i uku ɗin in muka duba rayuwarta, yawwa Sayyida ta siffanti da shi.
Ta siffantu da shi.
Abin nufi ta yi karo da abin da ya zama ya saɓa ma abin da mutum yake so, ta iya jurewa, ta yi haƙuri, ta yi amfani, ko in ce wannan siffa ta haƙurin ta bayyana gare ta.
Na'am. Kuma ta jure. Na'am.
To idan muka zo misali, abin mun ambato misalai ne kamar yadda na ce mana saboda ya zama abin ya fita mana fili, mu ma mu gane yaya za mu iya koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Za mu ga cewa kamar yadda muka ce haƙuri, akwai haƙuri akan biyayya ko? To Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya ta kasance wajen yin biyayya ga Ubangijinta, wanda yake har ya zama ta samu wannan haƙuri ɗin. Wato sai mutum yana da haƙurin ne zai iya daurewa ya yi biyayya ga umarnin Ubangijinsa.
Ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yawwa, ko da a ce wannan umarni ɗin ya kasance mai wahala ne gare shi wajen aikatawa, ko?
Na'am.
To idan muka duba in aka ce biyayya, kamar yadda muka sani a wajen Malam Bahaushe ne ko kuma a wajen malamai ne da suke bincike ta kowane ɓangare, a ilimi ne na aƙida ko na akhlaq ne ko na me da sauransu, za mu ga cewa idan aka ce biyayya, to farkon abin da yake zo wa mutane shine cewa ibada ko?
Na'am.
Yawwa, to amma menene malamai suka ce shine ita in aka ce biyayya, wanda in muka ma ɗan ƙara dukka kaɗan za mu ga zai iya fito mana fili abin kenan, cewa in aka ce biyayya bai taƙaita da ibada kawai ba. A'a, ya haɗe ibada ɗin. Saboda me? Saboda ita biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala akwai gurin da Allah ta'ala ya umarni cewa a yi ibada.
A yi ibada.
Ko? Amma akwai gurin da kuma a'a wannan bai shafi abin da ya shafi kamar ibada na da za a yi sallah, a yi azumi da sauransu ba ne. A'a, wani kuma a wani yanayi ne na rayuwar mutum, tunda rayuwar ɗan adam ai ba ibada ba ce kawai, akwai abin da ya shafi masail na zandagi na rayuwarsa, akwai abin da ya shafi rayuwarsa da mutane, a'a rayuwarsa a ƙashin kansa da wanda suke kusa da shi da sauransu, maƙwabta da sauransu.
Na rayuwa. To, haka ne. To malama, kafin ki ƙara buɗaɗa mana ita wannan ibada da kuma yanayin ita tarbiyya da ta bayar da kowanne ita Sayyida Zahra ta bayar da mahallinsu, za mu miƙa abin magana ita zuwa Malama Zainab mu ji ita kuma ƙarin bayani dangane da haka. Malama Zainab, ko kina da ƙarin bayani dangane da abin da ita malama ta faɗi?
Eh to lallai kan malama ta ɗauko asalin ko in ce tushe na yanda kamar yanda shi musulunci ya rarraba shi haƙuri ɗin. Ta ɗauko kamar ta ce haƙuri akan ibada, bautar Allah, haƙuri akan menene, akan masifa, masifu da bala'o'i wanda ɗan adam zai yi haƙuri da su.
Na'am. Na'am.
Sannan haƙuri akan abin da ya shafi mas'ala ta rayuwa ko?
Na'am.
To kusan wannan malama yadda ta yi bayani a kai, ta nuna cewa ma har na ɗan fara bayani akan shi kan masifu da ta samu yake ya samu Sayyida Zahra kuma ta yi haƙuri da shi.
Na'am. Na'am.
To abin da za mu ƙara lura a nan, ko kuma in ce abin da zan ƙara jan hankalin mu a nan shine lokacin da ya zama mutum ya kasance wannan haƙurin, kamar yadda aka ce haƙurin Sayyida, ai ana haƙurin, me yasa ake ambatan haƙurin Sayyida? Saboda ya dawo kanmu ne, saboda mu ga me ta yi, mu ma mu zama masu koyi a kai, mu zama mun siffanti da wannan siffai ta Sayyida Zahra akan dangane da haƙurin da take da shi.
Masu koyi, na'am.
To haƙuri kashi na biyu, kamar yadda na ce haƙuri kashi 10 ne dangane da haƙurinta lokacin da ta rasa mahaifiyarta. A daidai wannan lokacin wanda babu wanda ya zama a jigo da madogararta a daidai wannan lokacin akan takurawa da cutarwa da matsawa irin ta mushrikan Makka.
Jigo.
A daidai wannan lokacin kuma ta rasa mahaifiyarta, Allah ta'ala ya karɓi mahaifiyarta.
Na'am.
Sai ya zama yanzu abin ya ƙara yawa, ga wannan ga wannan.
Na'am.
Yanzu ki duba ki gani, misali idan wani ne ɗaya daga cikin ɗan adam, me zai same shi? Wane tunani zai zo mai a ƙwaƙwalwa? Zai nuna cewa kamar akwai wanda zai nuna cewa kamar ma ai Allah baya ƙaunata ne. Yanzu ga wannan abin ina fama da shi, ga kuma wannan, ga kuma wannan ya zo ya same ni.
Na'am.
Wanda wani lokacin idan ta fita ta je ta da in ta shiga cikin yanayin mahaifiyarta kila ta yawwa ta lallashe ta, akwai wanda zai maka magana mai daɗi bayan kai kana da shi ɗin, akwai wani kusa da kai wanda zai ƙara maka ƙarfin gwiwa.
Rarrashe ta. Na'am.
Wadda Sayyida Khadija ita ce wadda da ita musulunci ya ƙara samun ci gaba, ita ce wadda ta ba da kuɗinta da lokacinta da dukiyarta baki ɗaya ta ƙara ma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda me? Ganin an ɗaukaka musulunci, ya samu ɗaukaka, ya inganta cikin al'umma, ya zama yanzu shine abin koyi.
Na'am. Na'am.
A daidai wannan lokacin wanda ya kamata a ce za a ce tana raye a daidai wannan lokacin da Sayyida Zahra har yanzu bata isa girman yawa ta ɗauki mas'uliyar abubuwa da dama ba.
Ta ɗauke mas'uliyan abubuwa da dama ba.
Yanzu bayan wannan wahalar da take sha, yanzu mas'uliyar mahaifinta ya koma kuma kanta.
Mm.
Ba shi ba ne har yake kiranta da Umma Abiha ba, saboda a daidai wannan lokacin ya rasa Sayyida.
To, to malama, gashi kuma kin koro mana bayani, lokaci kuma yana ta hararar mu. Insha Allah a nan dai za mu kawo ƙarshe. A wani zaman insha Allah sai ki ƙara faɗaɗa mana, ki mana bayani dangane da yadda ta ɗauki wannan abubuwa da dama da hali kuma tana cikin shekaru masu ƙanƙanta. Malama Hauwa, muna muku godiya a cikin wannan shirin namu mai albarka. Za mu ƙara gayyato ku idan dama ta samu a cikin shirinmu na gaba, wanda za ku zo ku ƙara faɗaɗa mana dangane da ita haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da yaya kuma rayuwarta ta kasance har izuwa lokacin da ta yi shahada. To masu kallon mu, duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshensa. Ni da na gabatar muku da shirin da kuma manyan baƙinmu muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.